Walhamdulillahi rabbil alamin. Allah mana gafara. Azumi yau ana neman nawa? Gobe za a fara tahajjudi ko? Ba yi babbar magana. Har an cinye. To Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya karɓa, ya yafe mana, ya sa mu cika da imani. Allah ya sa mu gama lafiya don albarka da Allah cikin magabatanmu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله وكل أتوه داخرين. وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب. صنع الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير بما
تفعلون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah tabaraka wa ta'ala sai na nuna wa duniya gaba ɗaya a yi tanadi saboda zuwan wannan rana. Wa yau mai yunfaku fi suri, ranar da za a yi busa. Busa guda uku ce a mashahuran hadisai. Akwai busa ta farko wadda idan an yi ta kowa zai firgita, kowa mai ciki za ta haihu ba ta sani ba, yaro zai furfura saboda firgicin busar ƙahon dab da alƙiyama. Aljanu za su tashi, duwatsu su ragargaje. Wannan duniyar da kake ganinta, ku ba wanda kuke zuwa bakin teku ba ne, balle ku ga yadda ake ɗaure jirgin ruwa da igiya. In ka ɗaure jirgin ruwa da igiya, ai kaga igiyar ruwa tana sa shi yana ta haka shi kada ya tsaye, ba a tsaye ke cak kamar ƙasa ba, a'a, haka haka duniyar za ta zama tana ta rawa haka, lokacinta ya ƙare. Kuma wani gini, wani ai gini, wani wane ne, duk babu, kuma lokaci yayi. Allahu akbar. Fa zai man fi samawati wa man fil ardi, dukkanin wanda ke sammai da ƙasai ya gigita, ya shiga firgici, illa man sha Allah, sai waɗanda Allah ya so. Malamai da yawa suna cewa wannan firgici da za a yi, waɗanda suke cikin kabari ne mafi yawa ba san me ake ba, amma dai nan duniya kowa ya san to lokaci fa ya kawo kai. Wa kullun, kowanne daga cikin halitta, Allah yana gaya duniya gaba ɗaya, a tauhu dakhirina, sun zake wa Allah Tabaraka wa ta'ala suna mabiya dole kuma kaskance. Na kirki shine wanda zai zama akwai alamar nutsuwa tare da shi, saboda me? Ya riƙe Allah da Annabi Muhammad. Watarar jibala, Allah yana gaya wa annabi da duniya kowa ya sani, in kana ganin ka isa, kai mai mulki ne, kai shakiyin gari ne, a kai malamin gari ne, kai wani mutumin kirki ne, watarar jibala, Allah ya ce za ga duwatsu lokacin da aka yi wannan busa ta farko sun rigurguje. Manyan duwatsu, ba wannan irin duwatsu da ake fasawa a yi hanya ba, duwatsun duniya. Wani ta murmar sahabi, Tana juyawa, kai ka ce girgije ne, kai ka ce girgije ne yake tafiya. Allahu akbar. Tana juyawa, tana juyawa, tana juyawa. Suna Allah, wannan aiki ne na Allah, ba wanda ya isa ya ce yau mai ake yi. Allazi ataqana kulla shay'in, Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya halicci komai kuma shi ya kago halittar. Ba gani Allah ya yi a wajen wani ba ya kwaikwaya, a'a, shi ya ƙago badi'u samawati wal ardi, shi ya ƙago halittar gaba ɗaya. Innahu khabirun bima tafaluna, Allah Tabaraka wa ta'ala masani ne ga abin da kuke aikatawa. In kun yi nagari, Allah ya sani. In kun yi wani wannan, Allah ya sani. Abin da ake gaya maka, ga an baka labarin Annabi Dauda, Annabi Suleiman, Annabi Yusuf, Annabi Yaquba, Annabi Isa, Annabi Yusuf, Annabi Haruna, Fir'aun wa a'a, yanzu Allah ne yake gaya maka ayyukan nan nasa ne fa kuma zai yi. Ya kuma gaya maka shirya don gudun wannan ranar. Mai ya ce?
من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ
Aminun. Man ja'a bil hasanati, wanda ya zo da kyakkyawan aiki, ka yi farilla, nafila, ka kyautar tsakaninka da Allah da tsakaninka da bayin Allah, ka kiyaye haƙƙin iyaye da maƙota da abokan arziki, kai zace. To ba yin aikin ba, ka je da aikin lahira. Ka yi sallah, eh, to sai mai fata ba wani kake yi wa sallah ba. Ka yi azumi, to ba wani kake wa azumin ba. Ka yi sadaka, zakka, haji, umra, ba fa wasu kake cuta ba, kana cuta kana ibada. To rabo fa za a dinga yi. Waɗanda kake cuta kake zalunta su, ana ɗiban ladan naka ana ba su. Kar ka je ka zama matsiyacin lahira. A'a, man ja'a bil hasanati, wanda ya zo da kyakkyawan aiki, man ja'a bil hasanati falahu khairun minha. Ka je da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, kai ka yi sa'a da ita ka kwata, da ita ka je ƙarshen rayuwarka, da ita ka shiga kabari, kuma alƙiyama in ta tsaya da ita za ka tashi. Wahum min faza'in yawma idhin aminuna. Alƙiyama ta tsaya, firgicin wannan ranar, saboda kalmar la ilaha illallah ta tsare ma komai. Kai, Allah ka samu dace. Idan alƙiyama ta tsaya, farkon abin da za a auna aikin bawa sallah. Idan sallah ta cika ta yi kyau, to sauran abin da yake gaba akwai kyakkyawan zaton ya yi kyau. Sallah da kake in ba ta yi kyau ba, wallahi malam, ka daure ka je gurin malamai su koya ma sallah. Kar ka dinga yin sallah yadda ranka ya ga dama. Malamai sun yi saɓani cikin hukuncin tariku sala. Akwai wanda baya sallah sai azumin Ramadani ya kama, zai je masallaci, zai je inda ake sallah, zai je wajen da ake buɗe baki da makamantan wannan dan yi sallah. Shi ake cewa tariku sala. Ko ya sallar asuba, azahar, la'asar ya fasa, magariba da isha ta ritsa shi a cikin jama'a ya yi ta. Imamu Malik da Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad sun tabbatar wanda yake barin sallah a kashe shi da takobi, dan ba musulmi ba ne, a sare maruya. Sannan sai suka yi saɓani cikin kafircin mai ƙin yin sallah ba tare da wani uzuri ba har lokacin sallar ya fita.
Asuba sai gari ya waye, rana ta fito, ka tayi kai sallah. Azahar sai wajen la'asar ta yi ko ma ta gifta. La'asar sai wajen magariba, magariba sai wajen isha, isha din sai wajen asuba, sai ka ga dama. Ibrahim Nakha'i, Allah ƙara mare da Malam Ayyuba As-Sakhtiyani da Abdullahi dan Mubarak da Ahmad bin Hanbal da Ishaq dan Rahawai sun tabbatar mai ƙin yin sallah kafiri ne. To, sun dogara da abin da Annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallam: al'ahadin ladhi bainana wa bainahum as-salatu. Abin da yake tsakaninmu da waɗanda ba sa sallah, sallah. Faman taraka ha faqad kafara, wanda ya bar sallah ya kafirta. Kuma Annabi ya ce bainar rajuli wa bainar kufuri tarku sala, tsakanin mutum da barin sallah, wato a kafirci, ka zama kafiri, sallah. In ka bar sallah ka kafirta. A wani hadisi, man hafaza ala salawatil makatuba, duk wanda ya bar, wato ya ƙoƙari ya kiyaye ya gyara sallah rubutacciya, Allah zai arzuta shi da girma guda biyar. Yarfa anhu dhiqul aish, Allah zai ɗauke maka mummunar rayuwa. Wa azabul qabari, Allah zai ɗauke ma azabul qabari, azabar kabari. Wai ɗi kitabahu bi yaminihi, ranar alkiyama Allah zai baka littafin aikinka da hannun dama. Waye murru ala siradi kalbarqil khadif, kuma za ka wuce siradi kamar warƙiya. Wai da kullu jannati bi ghairi hisabin, Allah zai shigar da kai aljanna babu hisabi. Bai kiyaye sallah. Wa man tahawana biha aqabahu Allah ta'ala bi 15 uqubatin, wanda yake wulaƙanta sallah, Allah zai ma uquba guda 15. Guda biyar a nan duniya kana da rai, guda uku wajen mutuwa, guda uku cikin kabarinka, guda uku in ka fito daga kabari. Guda biyar da aka yi magana, Allah zai ɗauke maka albarka a rayuwarka saboda wulaƙanta sallah da kake yi. Na biyu, Allah zai shafe alamar mutan kirki a fuskarka. Na uku, duk aikin da ka yi Allah ba zai baka ladan ba don ka tozarta sallah. Na huɗu, idan ka daga hannu ka yi addu'a, Allah baya karɓa, sai dai bakin da Allah ya tsaga baya hana shi abinci. Na biyar, ba ka da rabo cikin addu'ar bayin Allah. Idan bayin Allah suka daga hannu, Allah ke yi al'umma Annabi kaza, Allah ke yi mana kaza, to kai baka cikin waɗannan. Guda uku da zai same ka wajen mutuwa, za ka yi mutuwar wulaƙanci. Ai sallar ce za ta zo ta yi maka rumfa gaba da baya, dama da hagun. Kana alwala, kana sallah, shafa ruwa aka wanke hannu, ƙafa, wani bala'i ya taho, a za su yi kokawa da sallah. Abinda zai same ka, ya mutu zalilan, za ka yi mutuwar wulaƙanci. Na biyu, za ka yi mutuwa da yunwa. Na uku, za ka yi mutuwa da ƙishirwa. Da za a ba makogwaranka ya soye, da za a baka ruwan kogi ka sha, ba za ka koshi ba. Wanda zai same ka cikin kabari kuma saboda wulaƙanta sallah, Allah zai kuntata ma kabarinka.
Kafaɗinka na dama sai sun dawo hagun. Na biyu, a hura ma wuta, a hura ma wuta cikin kabarinka, kana juyawa dare da rana. Na uku, Allah ya sallada maka wasu macizai. Ko wani maciji mai suna Shuja'ul Aqra'u, shi zai dinga saranka, yana yakushi, yana zuba ma dafi har ranar alkiyama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kar ku ga mutum ya mutu an kai shi kabari, shi ya ga abin da ya yi, ya ga abin da ya gani. Wannan maciji ya dinga saranka. An umarce ni tozarta sallar asuba da kake zuwa bullowar rana in maka azaba. Tozarta sallah daga asuba zuwa azahar amma azaba, la'asar, magariba, isha'i, asuba. Wanda zai same ka in ka fito daga kabari ranar alkiyama, Allah zai tsananta ma hisabi. Dama sallah ce za ta kare ka, to ka wulaƙanta ta, Allah zai fushi da kai, sannan Allah zai wajabta ma shiga wutar jahannama. Saboda me? Ka wulaƙanta sallah. To ai mai sallah yana shiga wuta, ba mai tozarta sallar ba. A'a, mai sallah idan ya mutu yana sabo bai tuba ba, zai shiga wuta gwargwadon laifinsa. Amma in ya yi istighfari ya tuba, ba zai shiga wutar ba. Wuta ba ta ƙona wajen sujada. Duk gurbin da kake alwala, wuta ba za ta ƙona shi ba, kuma ba za ka dawoma a wuta ba. Allah zai fidda kai da ya rahamarsa, a rubuta goshinka a taƙa'ur Rahman, ɗiyautattun Allah, ɗiyautattun Allah. Amma masallaci baya dawama, amma mai wulaƙanta sallah zai dawama wuta. Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ma min musallin, babu daga masallaci, illa wa malaku an yi minihi ko malakun an yasarihi. Kana miƙewa za ka yi sallah, ga mala'ika ɗaya a dama, ga ɗaya a hagu. Fa in atammaha, in ka cika sallah garau yadda malamai suka koya ma, ba yadda ka ga dama kake yi ba, araja biha ilallahi ta'ala, za su hau da sallar zuwa ga Allah. Fa in lam yutimmaha, idan baka cika sallar ba, daraba biha wajahu, sai su jefe ka da sallar a fuskarka, tafi ba a ba a so. Imamu Darul Qudni ya ruwaito wannan hadisi. Dan uwa musulmi, karmi wasa da sallah. Na lura da yawa yanzu ma wa'azin sallah ya zama kamar tsohon yayi. Wa'azin sallah kamar ya zama tsohon yayi, ana ganin kamar kowa ya iya. Ba mu iya ba, har yanzu ba mu iya sallah ba, sai dai mu yi Allah karɓa. A Sahihi Muslim, wani mutum makaho ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce, ya Rasulullahi, laisa li qa'idun, ba ni da wanda zai min jagoranci ya ƙudini ilal masjidi, ba ni ɗan jagora wanda zai ja ni zuwa masallaci. Ya Rasulullahi, ko a yi min izini in dinga sallah a gida? Ba ɗan jagora ya Rasulullahi. Kuma an san hanyoyin da hanyoyi ne, ko macizai ko kunami ko wani abin cuta. Makaho ne ke tambayar Annabi, sai Annabi ya ce mara, je ke sallah a gida. A ina juyawa sai Annabi ya ce a kirawo shi. Sai makahon ya zo, sai Annabi ya ce, har tasma'un nida, kana jin kiran sallah? Sai ya ce ina ji. Annabi ya ce ka zo masallaci. To yan uwa, Wannan fa sahabi ne, ya fi ka daraja. Annabawa da manzanni ne suka fi sahabin annabi. Annabi ya ce mar, kana jin kiran sallah? Ya ce ina ji. Annabi ya ce ka zo masallaci. To, Imamu Abu Dawuda ya ruwaito wannan hadisi. Akwai Abdullahi dan Ummul Maktum, mai kiran sallar annabi ne. Annabi ya ce idan Bilalu ya kira sallah da azumi ku ci abinci, idan Abdullahi dan Ummul Maktum ya kira sallah ku daina cin abinci. A dalilinsa ne Allah ya saukar da abasa wata walla an je ahul a'ama. Ya zo ne yana cewa da manzo Allah, ka jiyar da ni abin da Allah ya jiyar da kai, sanar da ni. To wannan bawan Allah ya ce, ya manzan Allah, inna fil Madinati kasiratul hawami. Ya manzan Allah, Madina akwai yawan tsanaku haka na abubuwa da suke fitowa daga cikin ramuka kamar macizai ko kunami ko wani abu mai cuta. Wa ana dalilin basar, kuma ni ba na gani ya Rasulullahi, ga gidana ina da ɗan nisa, ba ni da kuma ɗan jagora da zai kawo da fahalli ruhusatun an usalli fi baiti ya Rasulullahi, za a yi man jinkiri in yi sallah a gida? Sai annabi ya ce, har tasma'un nida, kana jin kiran sallah? Ya ce ina ji. Annabi ya ce kai aje maza taho masallaci, fa inni la ara laka ruhusatan, ban ga sauƙi gare ka ba. Ta jama'a, sahabin annabi ne fa, ni ban ga sauƙi a gare ka ba. Wannan sahabi ne kuma bai da ɗan jagora. Mu ko yanzu muna da tocilan ɗan jagora, ko da kai mai ido ne, akwai kuma alama kana ganin hanya. Ya menene na wannan bawan Allah ina samun wahala wajen zuwa masallaci, annabi bai mar izini ba. Abdullahi dan Abbas an tambaye shi, mutum ne yana azumi, yana tsayuwar dare, baya sallah cikin jama'a, baya yin sallah cikin jam'i, idan ya mutu ina ne matsayinsa? Ya ce dan wuta ne. To yana azumin rana, yana tsayuwar dare, amma baya sallah cikin jama'a, me matsayinsa? Ya ce in ya mutu dan wuta ne. Aba Huraira, Allah ya kara masa yadda, wannan bawan Allah Abu Huraira wani bawa ne na Allah, ya ce kunnanka ya cika da risasan darma, ɗanyar darma narkakkiya, khairul mutum darma ta cika kunnanka, narkakkiyar darma in ta shiga ta toshe kunnan, khairul lahu, ya fi alkhairi ga mutumin da an yi sama'un nida wa la yujib, ka ji ana kiran sallah ba za ka amsa ba. To ya za mu yi kiran sallah? Shi yasa manzon Allah baya yi. Annabin ya kira sallah ka ki zuwa sai ka gamu da hadari. Annabi ya ce maka hayya ala salah, hayya ala fala, ka ki zuwa ka shiga danja. Baya kiran sallah don tausayi ga al'ummarsa. Imam Bukhari daga Abdullahi dan Mas'udin a hadisin da ya fitar, man sarrahu an yalqa Allah gadan musliman, duk mutumin da yake so ranar alkiyama ya gamu da Allah garau, falyuhafiz ala haula'i salawatul khams, to ya kiyaye sallolin nan guda biyar, haisu yunadi bihinna, lokacin da ake kiran sallah. Ko me kake yi, kana ofis, kana kamfani, Kana tuka mota, karka ce kana tuka mota bari mu karasa can. A'a, ka sani ko ba za ka karasa ba. To yan uwa musulmi, Hatim Lasam ya ce sallar jama'a ta zake min wani lokaci, fatatni marratan salatul jama'ati. Wani bawan Allah ne ya ce wata rana sallar farilla ta kubuce min a cikin jama'a. Fa'azani Abu Ishaq al-Bukhari, Abu Ishaq al-Bukhari ya zo ya min jaje, ce malam, shi ba a sami jami'i ba yau? Ce wallahi ban yi. Ce sannu, Allah ya sauke, Allah ya kiyaye gaba. Me ya ce? Walau mata li waladun, da ɗana ne ya mutu, la'azani a ƙasar min 10,000 insani, saboda mutum 10,000 za zo su yi min taziya, amma na rasa jam'i, ba wanda ya zo ya min jaje sai mutum ɗaya. Kuna da ji ko? Sallar jam'i ya rasa guda ɗaya, aka zo aka yi majaje saboda alkhairin da ya rasa. Ice da ɗana ne ya mutu, saboda mutum 10,000 za su zo su yi min jaje, su yi min ta'aziyya. Warwar Bukhari daga Huzaifa ɗan Yaman, ya ga wani mutum yana sallah, baya cika ruku'u, baya cika sujjada. Allahu akbar, sami Allahu liman hamidah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim. A'a. Fa qala, sai Huzaifa ya ce mar, ma sallaita, walau mutta wa anta salli hadhihi salati mutta ala ghairi fidatir Muhammadur Rasulullah. Wannan sallar da kake yi, Allahu akbar, malam, mutum ya je kasuwa ya ga yadda ake sallah, mutum ya je tashar mota ya ga yadda ake sallah. Sallah na shan wuya a tashar mota, sallah tana shan wuya a kasuwa. Allahu akbar, Allahu liman hamidu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, salamu alaikum. Allah sarki, abin tausayi, da za ka mutu haka baka mutu akan tafarkin Annabi Muhammadu ba. Wa fi riwayat Abi Dauda, shi wannan bawan Allah da ya ga wannan mutum yana sallah sai ce masa, munzu kam tusalli hadhihi salatu, wai wannan sallah da kake yi tun yaushe kake irin wannan sallah? Sai ce munzu 40 sanatan, sama da shekara 40. Kale ya ce ma sallaita munzu 40 sanatan shay'an, walau mutta mutta ala gairi fidratin Muhammadu Rasulullahi. Shekara 40 baka taba sallah ba, da za ka mutu yanzu da ka mutu ba ta farkin manzo Allah ba. To yan uwa, ina wanda ya zo ya sallah a gaban Annabi? Manzo Allah ya ce ma irji fa salli fa innaka lam tusalli. Wannan hadisi ina alfahari da shi kullum a makarantar Islamiyya, da Malam Najume, Allah ya ji kansa, da Malam Hamza na yan nono, Allah ya ji kansu, da Malam Sani Shu'aibu, Allah ya kara masa lafiya. Su ne muka a bakinsu na fara jin wannan hadisi, irji fa salli fa innaka lam tusalli. Yayi sallah a gaban Annabi a masallacin Annabi, yayi sallah ya ce salamu alaikum ya Rasulullahi. Annabi ya ce ko ma kai sallah ba kai sallah ba. Yi kuma yi, yayi sallama, Annabi ya ce ko ma kai sallah ba kai sallah ba, sai da yayi so uku. Ya ce ya Rasulullahi, haka na iya. Kaga bai ce haka a koya ma ba, a haka ya iya. Sannan manzo Allah ya koya masa yadda ake sallah. To da Allah mai sallah irin wannan, dan Allah ka duba agogo, kai sallah a zahar minti 5 cikakkiya, ka ga yadda za ka samu nutsuwa da kwanciyar hankali. To ‘yan uwa, mu yi ƙoƙari dan Allah, dan Allah, dan Allah, mu yi ƙoƙari mu kiyaye sallah, mu kiyaye salloli, mu kiyaye sallolin nan guda biyar waɗanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya wajabta mana su. Kada mu yi sakaci Ga sallolin nan, Annabi sallallahu alaihi wasallama kafin kai sallah ya yi magana akan kiran sallah. Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce ya ji da kunnensa Annabi Muhammadu ina cewa: inna shaitana iza sami'a nida bis salati, idan shaidan ya ji kiran sallah, zahaba hatta ya kuna makanar rauhai, gudu yake yi sai ya tafi can bayan gari, wani ƙauye ne can bayan Madina wajen kilomita 30. Saboda me? Don kar ya ji kiran sallah. Kiran sallah yana damun shaidan. Imamu Muslim ya ruwaito wannan hadisi. Anas dan Malik, Allah ya kara mara yadda, ya ce ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa, wato Annabi yana cikin tafiya sai ya ji wani na cewa Allahu akbar, Allahu akbar, ba ko Allahu akbar, Allahu akbar, shada la ilaha illallah, har kuma je hayya alal falah. Yau me rage murya? A'a, duk Allah duk Annabi, ka je a koya ma yadda ake kiran sallah. Ya ji manzo Allah ya ji wani na kiran sallah, sai manzo Allah ya ce alal fidrati. Sai mutumin ya ce ashhadu an la ilaha illallah. Sai Annabi ya ce haraja minan nari, ya fita daga wuta. Fasta bakal qaum, sai mutane suka tafi a guje, waye yake wannan kiran sallah? Faiza rajulun ra'i, faiza rajulun ra'il ganami, ashe wani mai kiwon dabbobi ne. Lokacin sallah yayi ba kowa, sai ya kira sallah shi kadai. Sai shi ne da Annabi ya ji ya ce alal fidrati, da ya ci gaba sai ya ce Annabi ya ce ya fita daga wutar jahannama. Imam Muslim da Ibn Khuzaima sun rawaito wannan hadisi. To shi mai jin kiran sallafa, Sayyidina Umar dan Khattabi, Allah ya kara mar yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idza qala al mu'adhdhinu, idan mai kiran sallah ya ce Allahu akbar, kai ma ka ce haka. In ya ce ashhadu an la ilaha illallah, kai ma ka ce haka. Ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ba kuma ashhadu anna Muhammadar rasulullah. A'a, haba mal har wani wayan ga yake ashhadu anna Muhammadar rasul, sai wani ce kai ina so ji na kira zai na shara ta wannan wasa ne. Ashhadu anna Muhammadar rasulullah, kai ma ka faɗa. Hayya ala salah, ka ce la haula wala quwwata illa billah. Hayya ala falah, sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Allahu akbar, kai ma ka faɗi haka. La ilaha illallah, in ka faɗi wannan, mai kiran sallah yana yi, kai ma kana yi, ya je ƙarshe, Annabi ya ce za ka shiga aljanna. Imam Muslim ya rawaito hadisin. To Imam Tabarani da dangane mai kyau daga Maimuna, Allah ya ƙara mata yadda, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsaya cikin sahu tsakanin maza da mata. Sai Annabi ya ce ya ku taron mata, ya ku taron mutane, idan kun ji kiran sallar mutumin Habashan nan, ku faɗa abin da yake faɗa. Wato Bilalu, bawa baƙi mai baƙar fata mai farar zuciya. Wataran Annabi ya ce Bilalu, bari zan zo wajen baƙar fata mai farar zuciya, kuma idan alƙiyama ta tsaya isi ya fi kowa tsawon wuya, duk masu kiran sallar duniya shine shugabansu. Da rana ɗaya ibada gaskiya da manzo Allah ya sha azaba da wahala.
Ana cewa sai ya kafirce na ahadun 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 ahadun. Sai Sayyidina Umar ya ce, ya Rasulullahi, sai Annabi ya ce, idan kun ji bahabashin nan ya kira sallah, fa kullu kama ya qulu. Ku mata, Annabi ne ya tsaya tsakanin sahun mata a baya da maza gaba, ya ce, ya ku mata, idan kun ji bahabashin nan ya kira sallah, ku faɗa abin da yake faɗa. Fa inna lakunna bi kulli harfin alfa alfa san darajatin, kuna da daraja dubu sau dubu, miliyan 1. Kala Umar, Sayyidina Umar ya ce, ya Rasulullahi, haza lin nisa'i, wannan mata ne suke da wannan, fa malin rijali, mu maza fa? Annabi ya ce, ifani, ninki biyu, mata ɗaya, maza ninki biyu. Jabir, Allah ya ƙara masa yadda, Jabir ɗan Abdullahi, shi da mahaifinsa, Allah ya ƙara musu yadda, ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ya ji kiran sallah aka gama kabi ka ce, Allahumma rabba hazihi da'wati tamma was salatil gha'ima, ati Muhammadan al wasilata wal fadila, وابعث اللهم المقام المحمود الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد. Annabi ya ce, hallat lahu shafa'ati yawmal qiyama. Duk wanda yi wannan, ranar alƙiyama ceto na ya wajaba gare shi. Imam al-Bukhari ya ruwaito wannan hadisi. Uqbata dan Amir, Allah ya kara mar yadda, ya ce ya ji Annabi Muhammad. Wannan fa karatu ne na yan cikin gida, duk na kusa da manzo Allah ne. Ya ce na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa, ma minkum min muslimin yatawaddau, ba ɗaya daga cikin ku musulmai da zai yi alwala, ya kyautata alwala, sun mai ƙumu, sannan ya tashi, fa yusalli raka'ataini, ya salla raka'a biyu dan Allah, illa wajabat lahul jannatu, sai Allah ya wajabta mar aljanna. Imam Muslim ya ruwaito wannan hadisi. Abi Huraira, Allah ya kara mar yadda, wani hadisi ne Imam Tabarani ya ce haƙiƙa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama marra bi kabarin, Annabi ya wuce wani kabari. Faƙala, sai Annabi ya ce, man sahibu hazar kabar, waye mai waye a cikin kabarin nan? Suka ce, ya Rasulullahi, ai wane ne. Sai Annabi ya ce, raka'ata ne ahabbu ila hadha min baqiyati dunyakum. Wannan mutumin da ya shiga kabari yanzu, sallah raka'a biyu a gurinsa darajarta ta fi duniya da abin da ya rage mata. Wato ka yi alheri, kar ka ga kankantarsa. Ka san da ka shiga kabari an yanke aikinka, sai kuma abin da Allah ya yi. Anas dan Malik, Allah ya kara mar yadda, ya ce hakika Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce, addu'a'u bainal adhani wal iqamati la yuraddu. Addu'a tsakanin kiran sallah da iqama, Allah baya mai da addu'ar. An kira sallah kabi, an maka gafara. Kai Allahumma rabba hazihi wa tama, ka samu ceton Annabi. To daga hannu da kai kana addu'a, duk abin da ka roƙa Allah ba zai maida ba, zai karɓa. To ya za mu yi kenan wa addu'a? Allah Tabaraka wa ta'ala baya mai da ita tsakanin kiran sallah da ta da iqama. Annabi sallallahu alaihi wasallama a wani hadisi na Ma'adani dan Abi Talha ya ce, na gamu da Saubani maula Rasulullahi, sai na ce, ba da labarin aikin da in na yi Allah zai shigar da ni aljanna, ko kuma ahabbul a'mali ilallahi, mafi soyuwar aiki a wajen Allah. Fasakata, sai ya shiru. Sun masa artuhu fasakata, sai da kuma tambayarsa sai ya shiru. Barin manzo Allah ne, yaron manzo Allah ne.
Sun sa'altuhu so na uku. Faƙala, sai ce sa'altu zalika Rasulullahi, ni ma na taɓa tambayar Annabi Muhammadu. Sai Annabi ya ce min alaika bika sadatin sujudi, na hore ka da yawan sujada. Wato ka kiyaye da ka ɗora hannu kana ɗora, a'a, sujada. Fa innaka la tasjudu lillahi sajadatan illa rafa'aka Allahu biha darajatan wa hadda anka biha khadi'atan. Baka taɓa yin sujada ga Allah ba in dai ka nutsu, kai shiru, ka ci gaba da tasbihin nan, Allah sai ya ɗaga ka daraja, sai kuma Allah ya sauke, ya ɗauke ma zunubai. Ka yi ƙoƙari in ka yi sujada ka dinga nutsuwa. Subhana rabbiyal ala ɗin nan, subhana rabbiyal azim, su ku sujada kada ya tawi, kar ka daga, kar ka gaza uku. Amma limamin kasuwa, da Allah ya daina jan doguwar sura. Sallar yan kasuwa zuciya suna gurin kaya. Ina ɗaya naka daga wasar qul huwallahu ahad, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas yayi. Amma ka ja musu doguwar sura, wani na leƙe, Allahu akbar, ina haka ta baya. A'a, da Allah a ja karamar sura. Ba sura karama amma mafi mara yawa. Rabi'a ta dan Kabir, Allah ya kara mara yadda, ice kuntu abitu ma'a Rasulullahi. To wannan ma, wannan fa karatu ne na yan cikin gida wanda suke kusa da Annabi ne ba sa rabuwa, su suke gaya maka mahimmancin sallah. Tunda yana in Annabi yana tafiya suna tafiya tare. Abitu ma'a Rasulullahi, ina kwana waje guda tare da manzo Allah. Kaga magana ta kare wannan. Fa'atihi bi wudu'ihi wa hajatihi, ni nake zuwa wa manzon Allah da ruwan da zai yi alwala. To kasan cikin gida ya kare. Ni nake zuwa wa da Annabi abin alwalarsa. Faƙala li, sai wata ran Annabi ya ce salini Rabi'a, ya ce labbaika Rasulullahi, ya ce roƙe ni wani abu. Fa qultu, sai na ce as'aluka murafaqataka fil janna ya Rasulullahi, ina so in zama ina kusa da kai a gidan aljanna. Sai Annabi ya ce masa awa gaira zalika, banda wannan fa? Da ce ya Rasulullahi huwa zaka, ni dai wannan nake so. Sai Annabi ya ce fa inni Allah da suka bi kasalatu sujudi. To shikenan, in kana son mu zauna tare a gidan aljanna, ka yawaita yi wa Allah sujada. In kana sallah, sujada ka ta dinga tsawo. Imamu Muslim shi rawaito wannan hadisi. Imamu Tabarani a wani dogo wannan bawan Allah ya ce kuntu ahadimun nabi sallallahu alaihi wasallama nahari, ne wa Annabi hidima da rana. Fa iza kana lailu, idan dare yayi, awaitu ila babi Rasulullahi, sai in zo ƙofar manzon Allah, fa bittu inda sai in kwana a wajen, ko Annabi zai ce kawo min kaza. Kai, mutanen Allah. Fala azalu asma'ahu, bana gushewa ina jin Annabi Muhammadu yana cewa, ina jin sa. Kun san ɗakunan ne irin na da 'yan ƙanana, ba irin can cikin gida ba ne. Sai in ji Annabi na cewa subhanallahi, subhanallahi, subhana rabbi, subhanallahi, subhanallahi, subhana rabbi, har bacci ma ya ɗauke ni. A ƙala yauma, sai wata rana Annabi ya ce ya Rabi'a, ya Rabi'atu, salni fa ka roƙe ni wani abin baka. Fa qultu, sai nace ya Rasulullahi, to kaɗan min ɗan jinkiri tukun, zan yi tunani. Wata zakartu, shi wannan Rabi'a yace sai na tuna annad duniya faniyatun, duniya za ta ƙare, mun qadi'atun, za kuma ta yanke. Fa qultu, sai nace ya Rasulullahi, as'aluka, ina roƙonka, anta da uwallah, ka roƙa min Allah an yunajjiya ni minan nari, ya tserar da ni daga wuta kuma ya sa ni a gidan aljanna. Sai manzon Allah ya shiru. Sun makala, sai ce min man amarka bi haza, waye hore ke ce ka tambaye ni wannan?
Qultu, sai nace, ya Rasulullahi, ba wanda ya ce in roƙe in tambaye ka wannan, walakin ni alimtu, ya manzan Allah, ni na san annad duniya faniyatun, duniya za ta ƙare. Ya Rasulullahi, duniya za ta ƙare, za ta yanke. Wa anta min Allah bil makan lazi anta minhu, in ka tafi can kana gidan aljanna, inda kake ya Rasulullahi ba za mu iya zuwa ba, wajenka daban inda Allah ya shirya ma. Fa ahbabtu, sai na so ka roƙa min Allah ni ma in zama tare da ke a gidan aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, to in kana so ka yawaita yin sujjada tsakaninka da Allah, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Daga baban Fatima, Allah ya ƙara mar yadda, wata Fatima ce, ya ce qala li nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi ya gaya min ya ce, a ba Fadima, in aratta an talqani, in kana so ka gamu da ni ranar alƙiyama mahaɗu, fa ka sai da sujuda, ka yawaita sujuda. Wato wannan fa abin da annabi yake magana fa, yana mana magana ne fa mu kiyaye sallah. In baka sallah za ka yi sujada? A'a, ka kiyaye sallah. Kiyaye sallan nan shine zai sanya alƙiyama ta tsaya ka zama tare da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ya kamata yan uwa mu yi ƙoƙari kada mu dinga yin sallah da ka, kada mu dinga yin sallah da ka. Abi Huraira, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce wani balarabe ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, faƙale ce, ya Rasulullahi, dullani ala amalin iza amiltuhu da halittul jannata. Ya ma'aikin Allah, nuna min wani aiki wanda in na aikata zan shiga aljanna. Annabi ya ce, ta abudallaha la tushrik bihi shay'an, ka bauta wa Allah, kada ka haɗa Allah da abokin tarayya. Ya ce, ya Rasulullahi, ban da shi ba. Ya ce, wata ƙimu salatal makatuba, ka tsaye da sallah guda biyar rubutacciya, wa tutin zakata, ka ba da zakka wadda Allah ya wajabta ma, wata suma Ramadana, ka yi azumin wata Ramadana. Sai wannan mutum ya ce, wallazi nafsi biyadihi, ya Rasulullahi, na rantse da wanda raina ke hannunsa Allah, ba zan ƙara ba, ba kuma zan rage ba. Tun abin da zan yi kenan. Ce da ya juya sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, man sarrahu, duk wanda yake farin ciki, an yanzu da ila rajulin min ahlil jannati, wanda duk yake so ya ga mutum dan aljanna, fali yanzur ila hadha, ya dubi wannan mutumin da ya mun tambayar nan. Imam al-Bukhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, hadisin Ubarta dan Samit, ya ce hamsu salawat, sallolin nan guda biyar, Allah ya rubuta su ga bayi: asuba, azahar, la'asar, magariba, isha'i. Wanda ya tsaye da su tare da ilimi, ba yadda kaga dama kake yi ba. Don Allah ka je kasuwa, za ka sami, ka je kasuwa ahalari gashi nan baya wuce naira 100 ko 200, ga translation ma da Hausa. Ka je gurin malami ka dinga samun koda falle ɗaya. Wanda ya tsaye da su, kana lahu inda Allahi ahadun an yi dukhilahul janna. Duk mai wanda ya kiyaye sallolin nan, kana da alkawari ga Allah ya saka aljanna. Wa man lam yati bihinna, wanda baya sallolin nan, ba shi da alkawari gurin Allah na shiga aljanna. Imam Abu Dawuda da Nisa'i sun rawaito wannan hadisi. Yan uwa musulmi, mu dinga yin sallah da nutsuwa, kamar yadda hadisin da ya fito daga Imamun Nisa'i da Ibn Hibbanin da Abu Dawuda. Shi wannan bawan Allah ya ce, na ji Annabi Muhammadu yana cewa salloli guda biyar Allah ya wajabta su ga bayinsa, alwalarsu da farillansu da cikar ku da sujjada da nutsuwa a sallah.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wanda ya cika su yana da alkawari tsakaninsa da Allah, wanda ya tozarta ba shi da alkawari tsakaninsa da Allah. In Allah ya so ya mar gafara, in ya so ya mar azaba. To amma ana tada sallah a masallaci, ga sahu na gaba, na biyu, na uku, har sahu na 100, kun bi liman tare, amma tsakanin sallar wannan da wannan kamar tsakanin raƙumi ne da rago, saboda wannan ɗan uwanka ya fi ka cika sallar da nutsuwa a sallar da sallar yake yi. Yanzu a kasuwa kana sallah kana waye, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, kana kana haka, an wani ya zo zai maka magana sai ce in ka gama sallar ina dawowa, ya san ba sallah kake ba, kana kana waye, amma Allahu akbar shigo haka kana karatun sallah, ya zo ya ganka a haka, ko magana ba zai maka ba, don ya san kana sallah. Sai bayan ka gama yi maka sallah. Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda, ya ce wani mutum ya zo gurin Annabi Muhammadu. In kun ji irin wannan, to suna zaune, wani ya zo gurin Annabi, fasalahu an afadul a'mali, ya ce ya Rasulullahi, ina so ne in tambaye ka a cikin ayyuka mafifici. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa as-salatu, sallah. Yace sun mama ya Rasulullahi, sannan kuma me? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-salatu. Yace sun mama, sannan kuma me ya Rasulullahi? Annabi ya ce as-salatu so uku. Yace sun mama ya Rasulullahi, sannan me? Annabi ya ce al-jihadu fi sabilillahi, yaƙi dan tsaye da addinin Allah. So uku Annabi ya ambaci sallah. Imamu Ahmad ya ruwaito wannan hadisi. Abu Huraira, Allah ya ƙara mar yadda, a hadisin Abi Sa'idin al-Khudri, Allah ya ƙara musu yadda, ya ce manzala sallallahu alaihi wasallama ya hau mumbari, sai ya mana huɗuba wata rana. Sai Annabi ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake hannunsa shine Allah. Na rantse da wanda raina yake hannunsa shine Allah. Na rantse da wanda raina yake hannunsa shine Allah. Manzo Allah sai ya kifa kansa haka. Kowanne yake gurin duk sai muka kifa kawunan mu sai kuka. Manzo Allah bai magana ba, ba mu san me Annabi zai ce ba. Ya yi rantsuwa Annabi sau uku, ya kifa kansa, kowa ya kifa kansa yana kuka. Sannan manzo Allah ya daga kansa sai kuma ya yi murmushi. To murmushin da Annabi ya yi ya fi alkhairi gare mu fiye da jajayen raƙuma. Da Allah ku yi haƙuri, da Allah ku yi haƙuri. Ko a sama ne? Aho, an gane kifa wannan da Annabi ya yi, da ya ɗago, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya yi murmushi. To jajayen raƙuma a gurin sahabbai Larabawa wai kamar kai ne kana da tebur tebur ko jiragen ruwa. Suka ce sai muka ji daɗi kuma. Sai Annabi ya ce ma min abdun yusalli, babu daga bawa da zai sallah guda biyar, wai su mu Ramadana, ya yi azumin wata Ramadana, wai khruji zakata, ya fidda zakka, ya bar miyagun ayyuka, sai Allah ya buɗe mar ƙofar gidan aljanna ko ta ina yake so ya shiga. Imamun Nasa'i da Ibn Majah sun ruwaito wannan hadisi. Usman radiyallahu ta'ala anhu, Abi Usman, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce wata rana ina tare da Salmana ƙarƙashin wata bishiya. Fa haza, sai shi Salmana ya kama bishiyar, fa hazaha, sai girgiza bishiyar har ganyen bishiyar ya dinga zubowa. Sai ya ce ya Usmanu, ba za ka tambaye ni ba me yasa na girgiza bishiyar nan har ganye yake zubowa? Sai ya ce To tunda ka tambaye ni, to me yasa ka girgiza har ganyen bishiyar yake zubowa? Yace haka naga Annabi Muhammad yayi. Wata rana ina tare da annabin, ya ga ya kama reshen ya girgiza, ya bisa sai ya girgiza, sai busashin suka dinga zubewa. Sai ce ya Salmanu, shi kuma annabi ne ya tambaye shi, Salmanu, ba za ka tambaye da me yasa ni girgiza wannan bishiyar har ganyen busassu suna faɗuwa? Sai ya ce ya Rasulullahi, me yasa ka yi? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce innal muslima, musulmi, idza tawadda'a, idan yayi alwala, fa asar wudu'a, ya kyautata alwala. Idan musulmi yayi alwala kuma ya kyautata alwala, summa salla salawatul khams, ya sallolin nan guda biyar, tahatat hadayahu, zunubansa Allah yana zubar da zunuban kamar yadda busasshen ganyen itace yake zubewa in an yi girgiza. Aqimu salata ɗarafayin nahari wa zulafan min al-layli innal hasanati yuzhibuna sayyi'a zalika dhikra lizakirina. Daga wannan bawan Allah ya ce na ji Annabi Muhammadu yana cewa ara'aytum, ya ku bani labari, law anna naharan bi babi ahadikum yagtasil fihi kulla yawmin hamsa marratin, da akwai ruwa mai gudu ƙofar gidan ɗayanku, ya yi wanka da asuba, ya yi wanka da rana, ya yi wanka da yamma, ya yi wanka bayan rana ta faɗi, ya yi wanka kan ya kwanta, hal ya baƙa min daranihi shay'un, anya za a samu datti a jikinsa? Kalu suka ce ya Rasulullahi, ba za a samu datti ba. Annabi ya ce faka zalika misal salawatul hamsi, haka sallolin nan guda biyar, yamhullahu bihin al khadaya, Allah yana shafe laifuka ga wanda yake yin su. Imam al-Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisi. Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda, ya ce hakika Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce a salawatul hamsu, salloli guda biyar, wal jumu'ati ila al jumu'ati, juma'a zuwa juma'a, wato sallah kai azahar, Allah ya yi ma gafara zunubanka da ka ɗauka ƙanana daga asuba zuwa azahar. Kai la'asar, Allah ya gafarta ma ƙananan laifukanka da ka ɗauka daga azahar zuwa la'asar. Kai magariba, Allah ya gafarta ma ƙananan laifukanka waɗanda ka ɗauka daga la'asar zuwa magariba. Kai magariba, Allah ya gafarta ma ƙananan laifukanka da ka ɗauka daga la'asar zuwa magariba. Kai sallar isha'i, Allah ya gafarta ma ƙananan laifukanka da ka ɗauka daga magariba zuwa sallar isha'i. In kai asuba, ƙananan laifukanka Allah ya ma gafara daga isha'i zuwa sallar asubahi. Malami gushar kaba'ira, in ba ka yi manyan laifuka ba. Hakanan idan kai sallar juma'a, Allah ya yi ma gafarar laifin da ka ɗauka daga juma'a da kai ƙanana zuwa wannan juma'ar, har ma Allah zai ƙara ma kwana uku. Sannan Usmani ya ce da kunnensa ya ji Annabi Muhammadu ina cewa ma min imri'in musulmin, babu daga musulmi wanda sallah za ta zo mar rubutacciya, ya kyautata alwala, ya kyautata khushu'i, tsoron Allah cikin sallar, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kankare mar zunubansa matuƙar ya nisanci manya. Imam Muslim ya ruwaito wannan hadisi. Abdullahi dan Mas'udin, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce wani mutum ya gamu da wata mace, ya kama ta, ya rungume ta, ya tsotse ta, ya riƙe ta, ya rungume ta, sai zo gurin Annabi Muhammadu ya ce ya Rasulallahi, na game da wata mace, na game da sharrin shaidan, na rungume ta, na riƙe ta, na riƙe hannunta, ya Rasulallahi.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya shiru, sai ga aya ta sauka: aqimus salata ɗarfayin nahari wa zulfan min al-layl innal hasanati yuzhibuna sayyi'a. Sai manzo Allah ya karanta masa, ce Allah ya ce a tsaye da sallah, a nisanci miyagun ayyuka, kyawawan ayyuka suna tafi da munana. Tun da ba zina kai ba, kaga in ka wanke hannunka wannan wajen alwala ƙananan laifuka, kurkure baki na baki ƙananan laifuka, shaƙa ruwa a hance sansana ƙananan laifuka, fuska ƙananan laifuka, hannu hannu, shafa kai, ƙafa ƙananan laifuka. To Allah ya ce ku tsaye da sallah, ku tsaye da sallah da tsoron Allah cikin sallah. Irin waɗannan abu da ake a sallah yana tafi da miyagun ayyuka. Sai wani mutum ya ce, ya Rasulullahi, wannan ni kaɗai ne aka yi ba wannan? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce li jami'i ummati kullihim, ga dukkanin al'ummata. Imam al-Bukhari da Imam Muslim su ruwaito wannan. Abi Huraira, Allah ya kara mar yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce liman hawlo min ummatihi, Annabi ya ce ya al'ummata, da duba dama ya duba hagun, gaba da baya, duk da mu yake, ku kiyaye min abu guda shida, ne kuma zan lamunce muku aljanna. Abu shida. Akfululi sittin akful lakum bil janna. Kiyaye min abu shida, ku kame, ku tsare, ku kiyaye, ni kuma zan lamunce muku aljanna. Ya Rasulullahi, mai Annabi ce? Sallah, zakka, amana, tsiraicinka, cikinka, harshe. Ai ba in za ka ce ba, guda shidan menene? Sallah ka ɗan jita, zakka kana fitarwa, amana kana cin amana, tsiraici kana zina ko kina zina, ciki kana dura mar haram ko halas, harshe sharri kake ko jafa'i ko alheri kake faɗa. To Annabi ya ce a kiyaye masa wannan guda shidan. Zuhair dan Ammara, Allah ya kara mar yadda, ya ce na ji Annabi yana cewa lan yalijan nara ahadun salla qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha. Wanda dai Allah ya masa arziki ya yi sallar asuba cikin jama'a, ya sallaci la'asar lokacin da ake tafiya kalle-kalle da wasan banza, to wannan fuska fa Allah ba zai ƙona ta ba. Ka kiyaye sallah asuba, ka kiyaye sallah la'asar. Imam Muslim sai rawaito wannan hadisi. Muawiya dan Hakim ko dan Hakamin, Allah ya kara mar yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna hadhihi salatu, wannan sallah an gabato da ita ga mutane kafin ku zo, suka kasa. To wanda ya kiyaye ta daga jama'a ta, kana lahu ajruhu marrataini, ina da lada guda biyu irin na waɗancan sallar la'asar. Imamu Muslim ya rawaito wannan hadisi. Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda, shi kuma daga Annabi Muhammad. Wannan duk karatu ne fa ne cikin gida, ba a ce daga wane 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 Buhari ya, a'a, karatu na cikin gida. Ya Annabi ya ambaci sallah wata rana, sai Annabi ya ce man hafaza alaiha, wanda ya kiyaye sallolin nan, kanat lahu nuran, tana zame mar haske, wa burhanan, da hujja, wa najatan, da tsira ranar kiyama. Wa man ha, wanda ya tozarta sallah, kana ma'a Ƙaruna wa Fir'auna wa Hamana wa Ubayy bin Khalaf. Duk wanda ya tozarta sallah ranar kiyama yana tare da Ƙaruna da Fir'auna da Hamana da Ubayy dan Halaf. Imamu Ahmad ya ruwaito wannan hadisi. To jama'a.
Ya za mu yi? Bari in ƙyale mu haka, amma da saura. Wannan littafi na rubuta shi, sunansa Sallah Haske, Wanda ya batta ya kafirta. Duk abin da ya shafi sallah, ai ba duk ba, dan abin da ya samu. Eh, ba sallah ba a iya gani ta gaba ɗaya. Eh, wannan kaɗan ne, shafi wajen kusan 200 ne a ciki, duk magana sallah ce a ciki. As-salatu nurun, man tarakaha faqad kafara. Allah ke mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani dan albarka annabi. Ana gwada mu ma lokaci yayi, amma mu ƙara ko aya ɗaya. Na'am, a'a, mun kusa sura ne na ko an zo?
An kusa.
A shi kenan, mun to mu je sura.
ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار هل تجزون إلا ما كنتم
Ta'malu. Wa man ja'a, to shi ne ce man ja'a bil hasanati ko wanda ya zo da kalmar la ilaha illallah. Kai sallolin nan yadda kake shi sa na saki na ce bari muku bayanin sallah yau ko da na awa ɗaya, ɗan kaɗan ne fa wannan. Wanda ya zo da kyakkyawan aiki fa lahu khairun minha, Allah zai kai ɗaya, Allah zai ƙara ma tara, 10. Kuma ranar kiyama Allah zai amince maka. Allah ka amince mana. Sallah ce za ta yi maka duk kariya. Wa min ja'a bi sayyati, wanda ya zo da mummunan aiki, fakkubar wujuhum fi nari, za a kibar da fuskarka a cikin wuta. Hal tujzauna illa ma kuntum ta'lamuna, ai ba za a yi muku sakamako ba sai abin da kuka aikata. To gashi nan sura za ta kare, Allah yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, mai ce masa?
إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من
المسلمين. An ce inna ma umirtu, ni Ubangiji ya hore ni an a'buda rabba hazihi albaldati allati harramaha, bautawa ubangijin wannan garin da aka haramta zalunci cikinsa, shine Makka. Walahu kullu shay'in, Allah ya komai nasa ne, komai. Umirtu, Allah ya umarce ni kuma an akuna minal muslimin, in zama da cikin masu sallama wa Allah. Ka daina tsarkake kanka. Wannan annabi ne yake faɗin wannan. Annabi Suleiman alaihi salam ya yi addu'a, Annabi Yusuf ya yi addu'a, amma kai kana cewa kai Ahlus sunna ne, mutane yan bid'a, akwai hadari. Kana cewa kai sufi ne, sauran mutane da ba sa yin ɗariƙa, ba su karɓi ɗariƙa ba, kamar banzaye ne, ba su ma iya addini ba. Hattara, hattara. Alƙiyama in ta tsaya, wannan za a tambaye ka. Ba mai tambayar ka ka taɓa yin ɗariƙa ko baka yi ba, ka taɓa yin salatul fati ma ko baka yi ba, ka san Shehu Tijjani ko baka san shi ba. Amma in ka san Annabi Muhammadu, ka san kowa tun daga annabi har Annabi Adamu. Kai hatara, ka taɓa izala ko baka yi ba, ba mai tambaye ka wannan. Amma mu zo mu ta rigima kullum, ana ta halalan masallaci, azumi yayi ana ƙara lasifika, wai wannan lasifika ta kalli masallacin yan izala, wannan lasifika ta kalli masallacin yan dariƙa. Ta ka ci baya. Wani kirista ya zo wucewa ya ce mai musulmi suke haka nan, kana gairi da magduwa alaihim, wannan yana iza ja'a nasrullah, wannan yana kaza, kuna dirme junanku. Kai baka san ma inda baka san ma ƙarshen ka ba, shi ma bai san nasa ƙarshen ba. Kuna cewa la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi, kun shiga kawai kuna ta hayaniya tsakaninku. Ba ga shi an ga annabin abin da Allah ya gaya mar, wa umirtu an akuna minal muslimina, Allah ya umarce ni in zama sallama wa Allah. Haka Annabi Sulaiman yayi, haka Annabi Adam yayi, Allahumma innaka ta'lamu sirri, haka Annabi Adam yayi, wa ala niyyati faqabil ma'azrati wa ta'lamu ma fi faghfir li dhunubi. To kai ahli sunna, kai kana cewa amma gafara, kai a gurin ka kai ne na gari, kai kuma ka shiga dariƙa wai kai sufi ne, kai kuma babu kamar ka, duk wanda baya dariƙa ba mutum ba ne. Wannan ganganci ne da kuskure. Kuma gashi ba ha kawai aka ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsaya ba. Wa inna ma umirtu me?
وأن أتلو القرآن.
Inna ma umirtu an abuda rabba hazihi al-jannati allati haramaha. Allah ya umarce ni In bautawa ubangijin wannan garin da Allah ya haramta zubar da jinin mutane a kansa. Wala hu kullu shay'in wa umirtu an akuna minal muslimina. Allah ya umarce ni in zama daga cikin masu sallamawa. Annabi Yusuf da ya zo mutuwa, kwanansa ya ƙare, ice rabbi qad ataitani minal mulki, Allah ka ban sarauta, wa allamtani min tawil al ahadith, Allah ka sanar da ni fassara mafarki, anta waliyyi fi dunya wal akhirah, Allah kai ne majibincin lamarina a duniya da lahira, tawaffani musliman. Annabi Yusuf, annabi dan annabi jikan annabi. To kai daga nan ka nuna kai su ahli sunna ne, kai ba komai, za ka wuce. Annabi Yusuf ya ce tawaffani musliman. Annabi Sulaimanu Allah ya bashi mulki duk duniya, kuma dan babansa annabi, shi annabi. Idan Annabi Dawuda yana karanta Zabura, tsuntsaye in suna tafiya tsayawa suke da fuka-fuki, suna jin muryar Annabi Dawuda. Ruwa in yana tafiya, Annabi Dawuda yana karanta Zabura, sai ruwan ya tsaya cak, saboda jin daɗin muryar Annabi Dawuda. Ga ɗansa Annabi Suleiman, ƙarfe Allah ya horewa Dawuda, in yana kamar yadda ka san mai zare, mai ɗinkin hula ko mai shirya carbi, yana juya carbi, haka ya juya ƙarfe. Ga ɗansa Suleiman da Allah ya ce roƙin baka, ya ce rabi ga fili, Allah ya ce na baka, wa habli mulkan, ba ni mulki Allah, la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Gafara ya fara roƙo. Kuna ta yawo, mutum yana yawo yana kana tsarkake kanka, kana nuna kai na Allah ne, kai mai sunkuyi da kai ne, kai ko kasuwa ka je ciniki, kar ka yi ci da ceto uku bidini, kar ka yadda ka je da ɗagaggen wando da gemu dan a ce ma kai Ahlus sunna ne, ai maka rage. Ka je da dogon carbi da rawani, wai kai sufi ne, dan ai maka rage. Ukul biddini, duk kun yi ci da addini. To yanzu haka muke yi, kuma zai tayi zuwa kasuwa sai ya je birin birin da rawaninsa da dogon carbi. A kan makan lau kan hamala ne ai wannan ba to ashe ana samu, ashe ana ake ai madalla. Wannan nawa ce alga ta mala? Ai 10,000 muke sayarwa, amma wallahi tunda malam ne zo da kansa sai a sayar 8,000, ba komai. Ukul biddini. Ka zo da dagaggen wannan ka da gemu. Hada ya hada ya hada, Allahu akbar, Allahu akbar, haka abin yake. Je alga ta mala, ai muna zuwa gurin karatu ai to alhamdulillah. Wannan nawa ne? Alga ta mala, ai 10,000 ne. Ta to tunda malam ne yake so ai sai biya 8,000, ai ba komai. Ce to masha Allah, masha Allah, sai a biya. Ukul biddini. Ka je wajen fixed price ka siya, ba a ruwanka da wani, ka tsaya ga Allah. Na'am.
وأن أتلو القرآن فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من
المنذرين. To kai mai son ka danna wani a wuta ko ka kai wani gidan aljanna, ga abin da Allah ya gaya wa annabi. Kai mai wa'azi ne, ba ruwanka. Kai likita ne, ka ba da ƙwayoyin magani a je a siya a kemis, ka rubuta da mai da likita da mai sai da magani a kemis, magani muka baka, in ka warke Allah ne ya warkar da kai, in baka warke ba koma gurin likita. Ko ba haka ba ne? To kai ma mai wa'azi, wanda ya ji wa'azinka in ya warku ya gamsu, Allah ya shirye shi, ba ruwanka. In bai ji ba, ya yi kememe, ya yi kunnen gashi, ya rage naka tsakaninsa da Allah, babu ruwanka. Ga abin da Allah ya gaya wa annabi: wa an atalu alquran, Allah ya umarce ni in karanta Qur'ani, famani hita da wanda ya shiryu, fa inna ma yahtadi nafsihi, shiriyar tana kansa, kai za ka samu ladan shiriyar. Wa man dalla, annabi ya ce, Allah ya ce gaya musu, wanda ya bata ba kul ce musu inna ma ana minal munzirin, ni mai wa'azi ne. Shiriya in shiryar da kai ba ta hannuna, tana hannun wanda ya aiko ni, shine Allah. To sura ta kare, Allah zai gode wa kansa da kansa, bai zalunce ka ba, ya aiko da annabawa, Ya gaya ma ka yi nan, kar ka yi nan, ka miƙe nan, kar ka bi nan. Ga aya ƙarshe.
وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما
ta'malun. Wa qul alhamdulillah, Allah ce Muhammadu ce godiya ta tabbata ga Allah. Sai ni kuma ayati, Allah zai nuna muku ayoyinsa. Allah zai nuna muku ayoyinsa ku gansu kiri-kiri. To da yawa waɗansu sun gani, waɗansu kuma an ce a'a, ana tsoratar da su ne. Sai ni kuma ayati fata'rifuna, kuma za ku san ayoyin. Wa ma rabbuka bigafilin amma ta'maluna. Ni Ubangijinka Muhammadu ba marar ganin ko marar ganin abin da bayina suke aikatawa ba ne. Ina sanar da komai, na ƙyale su ne zuwa ɗan lokaci. Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana, Allah ka mana sutura duniya da lahira, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira, Allah ka tsare mana imaninmu, Allah ka tsare mana mutuncinmu, Allah ka tsare mana addininmu, Allah ka sa mu gama lafiya, Allah ka yafe mana, Allah ka faranta mana, Allah ka yafe mana, Allah ka faranta mana. Usaina ta kawo kayan abinci, Allah ya saka mata da alkhairi. Allah ka gafarta mana waɗanda Allah yake wa gafara cikin dararen nan, Allah ya sa muna cikin su. Za mu shiga goman ƙarshe wanda a ciki ake kyakkyawan zaton daren Lailatul Qadari. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu cikin waɗanda ke wa gafara, Allah ya sa mu cikin waɗanda iyafewa. Allah ka cikin iyayenmu, Allah ka shiri zuri'armu, Allah ka sa mu gama lafiya. Iyayenmu da suka rasu Allah ya gafarta musu, Allah ya rahama kabarinsu. Akwai mahaifina, mahaifiyata da Allah ya musu rasuwa, Allah ka yafe musu, Allah ya musu rangwame, Allah ka faranta musu a kabari. Akwai iyalaina da suka mutu, akwai Jimmai, akwai Talatu, Allah ya gafarta musu. Akwai 'ya'ya Makabul da Zainab da sauran 'ya'yan yan uwa, Allah ya musu gafara. Akwai Silikai Bukar Mandara, akwai Walin Daura, Allah ya gafarta musu. Akwai Hassan Arab, akwai Ubali Ismail, akwai Malam Gudaji Haruna, akwai ainihin Malam Yaro na Yan Doya, Allah ka yi musu gafara, Allah ya yafe musu, Allah ka yi rahama cikin kabarinsu. Akwai mai girma Walin Ringin Alhaji Ibrahim Ahmad Baban Kowa, wanda kullum yana zama a nan bayana, Allah ya masa gafara. Akwai Malam Sani na Durumin Sambo, shi ma kullum ne yake zama bayan mu, Allah ya gafarta masa. Akwai Gwani Nafi'u da yake ainihin wacce unguwa, Allah ya gafarta mar, Allah ya yafe masa, Allah ya kera ma cikin kabarinsa. Dukkanin yan uwa da suke zuwa wannan fili waɗanda Allah ya wa rasuwa, Allah ya musu gafara, Allah ya shafe laifukansu, Allah ya girmama ladansu. Akwai Baba Manu Sarkin Yamman Gombe, Allah ya gafarta masa. Akwai Inuwa Kari, akwai Aminu Hamidu, Allah ya ji kansu. Akwai Uba Musalli da Alhaji Musallin kansa, Allah ya gafarta musu, Allah ya kai rahama cikin kabarinsu don albarka Annabi Muhammadu. Akwai malamanmu nan Fage da Allah ya musu rasuwa, Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara. Wannan goman ƙarshe, halin da muka shiga cikin ƙasar nan, ba abinci, ba kwanciyar hankali, ba ruwa, babu wuta, ba kwanciyar hankali. Allah mun dogara gare ka, Allah ka yayi mana, Allah ka shirye mu, Allah mun tuba, Allah ka sa shugabanninmu a hanya madaidaiciya don albarka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mu karanta istighfari 10. Akwai 'ya'yan Malam Lawal Kalarawi, akwai Mero, akwai Muhammad da Allah ya musu rasuwa, sai jikoki, Allah ya gafarta musu, Allah ya gafarta musu don albarka Annabi Muhammadu. Makaranta musu Fatiha. Akwai bayan Allah da suke roƙon addu'a a wannan makaranta gida da waje, makaranta musu Fatiha. Allah ya biya mana bukatun namu, Allah ya biya musu buƙata. Iyaye da suka rasu Allah ya ji kansu, in buƙata ce Allah ya biya, in tsari ne Allah ya tsare mu gaba ɗaya, kiyaye mu don albarkar manzo Allah. Allah ya tsare mana iyakokin ƙasar mu, Allah ya kiyaye mana al'ummar mu, Allah ya sa mu gama lafiya. Ar-Rahmanir Rahim. Akwai masu shirya mana kayan karatun nan, ga Kabirun mahaifinsa, ga mai kyamara, ga mutane da suke ɗan kewayawa suna gyaggyara mana abubuwa.
Suna da iyaye da suka rasu, mu musu fatiha, Allah ya musu gafara, Allah ya rahama kabarin su. Akwai labaran abbanin, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kara masa lafiya. Wannan makaranta tana da buƙata gurin Allah, Allah ka biya mana. Mun kai kara gurin Ubangiji, Allah ka biya mana dan albarka Annabi Muhammadu. Makarantar musu fatiha. Mu kare ma wannan makaranta fatiha, Allah tabaraka wa ta'ala ya biya mana buƙata dan albarka Annabi Muhammad. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، فقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام، إنك لا تخلف الميعاد. بسر الفاتحة. الحمد لله رب العالمين. صراط الذين أنعمت عليهم ولا الضالين. البام الخير.